Na ci gaba da baza capacity a mabambantan wurare, wanda a yau shugaban ƙasa ya amshi wata bakunci na babbar tawaga. Haka zalika wasu manyan ministoci na cikin ƙasar Nijar suka kai ziyara ta musamman wasu ƙasashen ƙetare domin inganta abin da ya shafi batu na kasuwanci tsakanin Nijar da wasu mazajen ƙasashe ko ƙasashe masu buri da matakai irin na Nijar. Baya da haka kuma, idan lokaci ya bamu dama, za mu leƙa makwatan ƙasashe domin mu ga irin wainan da ake toyawa, musamman ma taron ECOWAS. A yau shugaban ƙasa ya mishi bakuncin sakatariya ko wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya ofishin shi. Wata babbar tawaga wadda mai girma General Mai Abdulrahman Tchiani ya karɓi bakuncin su ko kuma ziyarar su a ofishin shi a ranar yau 20 ga watan Yuli shekarar 2026. Ziyara ce ta musamman wadda take da alaƙa da ci gaba da inganta alaƙar ƙasar Nijar da ƙasashen ƙetare. Wato tsohuwar wato shugabar Tarayyar Demokradiyyar Ƙasar Habasha kuma wakiliya ta musamman daga majalisar ko kuma janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ta kawo ziyara ta musamman a ranar yau. Ziyara ce wadda aka umarce ta musamman ma a kan yanayi na tsarin Majalisar Taron Ɗinkin Duniya na sake diba yanayin ofisoshi wanda suke gudana a cikin ƙasashen Afirka, musamman ma a yankin Sahel ko kuma UEMOA. A yayin taron, wato Madam Sahela Work Zaida ta bayyana wasu muhimman manufofi wanda suka ba ta dama ko suke da alaƙa akan wannan ziyara tata ta musamman. Shine duba irin kyawawan alaƙa da kuma daƙile duk wasu rikici da barazana na irin rikirkici ko wasu ababe na rashin fahimta a ƙasashen Afirka ta Yamma, wanda wannan shine babban abin da ya bata dama a ƙarƙashin jagoranci na Majalisar Ɗinkin Duniya domin ci gaba da gina hulɗa ta musamman tsakanin shugabannai na sojoji da na fararen hula. Haka zalika da kuma diba irin rawar da za su taka wajen inganta wasu muhimman ɓangarori akan abin da shahi tafiyar da alaƙa na ofisoshi na ƙasashe daban-daban a cikin ƙasashen yankin Sahel. Kuma an bayyana cewa wannan tawaga tana da muhimmanci sosai, musamman ma akan yadda Nijar take ci gaba da inganta alaƙarta da ƙasashen duniya a wannan lokaci. Mai girma ministan harkokin waje na Nijar Bakary Yaou Sangare da shi da wata babbar tawaga, ciki har da minister de Petrol da minister de Commerce da wasu ministoci daban-daban, har ma da minista na ma'adanai, sun kai wata ziyara ta musamman ƙasar Oman. Wannan ziyara ita ce karo ta farko ko tushe na alaƙa tsakanin Nijar da ƙasar Oman a duk tarihin ƙasar Nijar da kuma ita kanta ƙasar ta Oman. Wannan ziyara an yi ta ne musamman domin ci gaba da diba hanyoyin da za a bi wajen ganin an kyautata alaƙa ko an ƙulla wasu muhimman alaƙoƙi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Alaƙoƙi na kasuwanci da kuma alaƙoƙi na zuba hannun jari da wasu ababe wanda suke da alaƙa da wannan. Wato dai za mu iya cewa ministan harkokin wajen Bakary Yaou Sangare ya jagoranci tawaga ne kai tsaye domin zuwa wajen diba hanyoyin da ƙasar Oman za ta ga inda take da damar zuba wasu hannun jari ko kyautata alaƙar ta ta diplomasiya ko kuma kasuwanci tsakaninta da ƙasar Nijar. Akwai wasu ababe wanda aka yaudare mu da su tsawon lokaci, shine hana mu yin mu'amala da wasu muhimman ƙasashe wanda za su iya kawo mana ci gaba ko za su taka rawa a wani ɓangare na ci gaba ko tattalin arziki ko kuma siyasa ko ma diplomasiya, wanda haka hana mu yin alaƙa da su, wanda a yanzu ne zuwan gwamnatin CNSP ake diba hanyoyi ko kuma inganta su, wani ɓangaren ma ake samar da mahawarin su. A yanzu wannan dai za mu iya cewa wata ƙofa ko wata hanya ce ta musamman wadda ake ƙoƙarin tayarwa wadda za ta samar da kuɗaɗen shiga tsakanin ɓangarorin guda biyu. A Nijar muna da kayayyaki, muna da duk abubuwan da ake da buƙata, kuɗin haƙo ma'adanan su ne suka yi mana ƙaramci. Samar da ababai ko kuma abokan mu'amala zai ba ƙasar damar samun kuɗaɗe ta ƙohohi daban-daban wajen tafiyar da aiki da ma haƙo abubuwan da ake da su cikin ƙasar domin yin aikin gina ƙasa. Wannan shine babbar dabara ko hikimar da gwamnatin CNSP take amfani da su wajen tunkarar wannan matsalar gadan-gadan. Kowa ya sani ƙasar Oman ƙasa ce wadda take da 'yan kasuwa daidai wa daida, kuma suna da masu kuɗi wanda suke da gurin zuba hannun jari a ƙasashen Afirka a ɓangarori daban-daban. Kuma Nijar tana lokacin da take da buƙatar masu zuba hannun jari domin haƙo ababen da yake akwai a cikin ƙasar domin inganta rayuwa da kyautata al'ummar ƙasar gaba. Alamu dai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Wannan alaƙa ce mai muhimmanci, kuma muna fata za mu ga an fitar da sanarwa kan muhimman ababen da aka cimma a wannan ziyara ta musamman ta kwana ɗaya wanda ministocin na ƙasar Nijar suka kai ƙasar Oman. Muna fata wannan za ya zamanto wata ƙofa ko sanadiyar samun wani babban alkhairi ko ci gaba tsakanin ƙasarmu da ƙasar Oman. Kahin mu koma batunmu na ƙungiyar ECOWAS, za mu diba wani aiki na musamman da wasu ƙungiyoyi na fararen hula a yankin Maine Soroa da suka yi wani muhimmin aiki wanda ya kamata a jinjina musu bisa wannan nazari da tunani da suka yi na ƙaddamar da wannan aiki. Ga dai abubuwan da suka yi da kuma yadda suka bayyana abubuwan da suka yi a yankin na Maine Soroa.
Yau Asabar 17 ga watan 7, mun tashi tawaga ta musamman daga nan Maine Soroa. Tare da ni akwai rake jami'an tsaro, akwai rakiyar magatakarda na Mene, na prefecture na Mene, akwai administrateur délégué da 'yan hula hula, M60 da Société Civile Coordination Départementale da ƙungiyar matasa da sauran jama'a na gari, mun tashi kacokan mun zo bisa babbar hanya ta tsakanin Maine zuwa Difa, musamman dai daga Maine zuwa Gargada, daidai yankin department ɗin Maine. Makasudin wanga zuwa da muka yi shine kamar yadda ka gai dai, don mu sa plaque ko panneau kama shaida ta hanin noma na hatsi da dawa da masara da riɗi mita 200 hauni da dama na wagga babbar hanya. Kuma wannan umarni ne gwamna jihar Difa mai girma ya ba mu, don shi muka zo ƙaddamar da. Sai muka yi amfani da wannan dama, itatuwa wanda suke tara gani bisa hanya, su ma muka yi sassabe, muka sassare su saboda mu samu hanya, kowa in ya zo yana ganin hanya daidai. Kuma wannan tsaro ne ga masu motoci, kuma tsaro ne musamman ga jami'an tsaronmu, saboda ana iya laɓewa cikin wannan itacen masu duhu, ana yi ma sojojinmu ƙofar rago, kamar yadda ake ce a Hausa embuscade. Don wannan shine makasudin aikin da muka je muka ƙaddamar da a yau tare da al'umma na garin Maine. Kuma wannan aikin mun ɗauko shi tun daga nan barrière ta huta garin Maine zuwa Gargada, position militaire, daidai yankin département ɗin Maine.
Ya aiki kuma ya ba da dama abubuwan da ake so duka?
A to, alhamdulillah, tare da ku muka yi wannan aikin, tare da ku muka yi wannan aiki, kuma aiki ya yi kyau sosai. Bahaushe ce kuɗi kwalliya, merci, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Musamman falakoki dai mun sa abun da ya kai plaque panneau 10 bisa wannan hanya. Kuma da inda muka zo muna tsaya mu waye mutanen gari kai bisa kan wannan ƙudurin da aka ɗauka na hanin noman hatsi, masara, dawa da riɗi gab da goudron. Amma ba a hana noman shuka wadda a ƙasa ba, misali wani wake ko gujiya da makamantansu. Kuma muna ƙara wayar da kan mutanen gari cewa wannan hanin mita 200 ne kawai daga goudron, shi ma na shuka wadda take yi sama ne. Kuma wannan ƙudurin duka mun faɗa ma mutane an ɗauke su ne saboda tsaro. Kuma in aka ce tsaro, in ba tsaro mutum baka iya noma, in ba tsaro mutum baka iya kiwo. Tsaro shine ginshiƙi na rayuwa a cikin ƙasa, kuma mutane sun gane. Muna amfani da wannan dama mu ma jama'a godiya. Duk lokacin da muka yi kiran mutanen Maine bisa kan ga aiki na jin ƙan kan jama'a mai amfanin jama'a, mutane suna hitowa da bibi. Muna yi musu godiya, Allah Ubangiji ya saka musu alheri. Manufanmu kuma da muke hange, Allah ya sa mu cin mata, shine tsaro ya tabbata cikin garuruwanmu, bisa hanyoyinmu na yau da kullum, saboda mu samu mu ci gaba da gudanar da ayyukanmu lami lahiya.
Wata ƙungiya mai aiki wa ƙasashen Turawa wanda aka yi mata suna da Ƙungiyar Raya Tattalin Ƙasashen Afirka mai suna ECOWAS ta gudanar da babban taronta a ƙasar Sierra Leone a ranar jiya 18 ga, wato a ranar jiya 19 ga wannan wata da muke ciki. Taro ne wanda suka bayyana shi a matsayin taro na diba hanyoyi da ƙohohin da za su bi wajen inganta rayuwar ƙasashen Afirka akan abin da shafi tattalin arziki da inganta rayuwa. Duk da cewa taron an bayyana cewa ya mai da hankali akan mabambantan abubuwa, amma abubuwan da ya ɗaukar hankali shine yanda shugabannin suka mai da hankali kan yanda za su daƙile kowace irin barazana na juye-juyen mulki ko kuma ɗorewar mulki na demokaradiyya a ƙasashen Afirka ta Yamma. Wannan shine babban abin da shugabannin suka fi mayar da hankali a kai lokacin da suke gudanar da wannan taro karo na 69 a birnin Sierra Leone, wato a ƙasar Sierra Leone ko kuma mu ce capital. Wannan dai abu ne wanda aka saba jin shi, ba wani sabon abu ba ne ba, wato an ce ma da shege ba ya uba. Shine abin da suka saba yi ko duk abubuwan da yake zaunar da su su zauna lokaci bayan lokaci su ci gaba da tattaunawa. Baya da haka kuma an bayar da mulki ko jagoranci na ƙungiyar ga Alassane Ouattara Junior, ina nufin Basiru Diomaye Faye.
Wannan dai an miƙa mashi guduma a matsayin shine mai zartarwa a wannan ƙungiya ta ECOWAS a halin yanzu, shi zai jagorance ta ji yanda ake ji. Dalilin da ya sanya aka kira shi da wato Alassane Ouattara Junior shine baya bu wani bambanci da yanda suke gudanar da ayyukansu ko jagorancinsu a cikin ƙasashensu ko kuma ƙasashen Afirka ta Yamma. Suna ne da shekaru kawai ya bambanta su, amma duk aikin su ɗaya ne. Tabbatar da maradi na shugabannin Turawan Yamma, musamman ma ƙasar Faransa a cikin ƙasashen Afirka ta Yamma, su ne yaran su masu musu aiki kuma 'yan leƙen asiri. Taro ne dai wanda za a kiran shi da taro irin na 'yan fada-fada, ba shi da wani bambanci da irin taro wanda Lagos ke a fada-fada. Abubuwan da za mu yi cewa da gabaki ɗaya babu wani abu wanda aka cimma kai tsaye wanda zai amfani al'ummar na ƙasashen Afirka ko kuma na ƙasashen su. Taro ne aka sha climatiseur, aka yi hira, aka yi ababe da sauransu, gabaki ɗaya kowa ya koma inda ya hutu. Shine babban dalilin da ya sanya ake ganin samsam wannan ƙungiya a halin yanzu ba ta da amfani ko kaɗan. Ko da yake ba shi da wani muhimmanci sosai yawaita magana akan abin da ya shafi ƙungiyar ECOWAS kai tsaye, saboda ba ta da wani amfani a gare mu, babu da wani sauran abin da za mu iya cewa akan ta mai amfani.